Na Imam Nawawi rahmatullahi alai. Yau 23 ga watan 11, watan Zulqa'ada, shekarar hijira 1444, yau 12 ga watan 6, watan Jun, shekarar 2023. Insha Allah za mu ɗauki sabon hadisi, hadisi na 28. Kamar da muka saba, muna karantawa da Larabci, sannan a fassara, sannan a shari. Malam ya ce: عن أبي نجيح العرباض ابن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن صحيح. الحديث 28، حديثنا 28، عن أبي نجيح، daga baban Najih, Al-Irbad bin Sariya, sunansa Irbad ɗan Sariya, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da a gare shi, qala, ya ce: wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsaya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya yi mana wa'azi, maw'izatan, wani irin wa'azi, wajilat minha alqulub, wanda zukata suka tsorata, wa zarafat minha al'uyun, wanda idanuwa suka zubar da hawaye. Fa qulna, sai muka ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka annaha maw'izatu muwaddi'in fa ausina, kai ka ce wannan wa'azi wa'azi ne mai bankwana, to kai mana wasiya. Qal, sai Annabi sallam ya ce: usikum bi taqwallah, ina muku wasici da tsoron Allah, was-sam'i wat-ta'a, da ji da biyayya, wa in ta'ammara alaikum abd, ko da shugabanku ya zama bawa ne, fa innahu man ya'ish minkum, haƙiƙa wanda ya samu tsawon rai daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani kala kala, zai ga saɓani masu ɗimbin yawa. To fa alaikum bi sunnati, a wannan yanayi ku riƙe sunnata, wa sunnatul khulafa ar-rashidin, da kuma sunnonin khalifofi rashidai al-mahdiyyin masu shirewa, addu alaiha bin nawajid, ku riko da sunnata da sunnarsu da tiramin haƙwaranku. Wa iyyakum muhdathatil umur, kuma na gargade ku ahir da ɗaukan fararren ayyuka, fa inna kulla bid'atin dalala, hakika duk wata bid'a bata ce, Allah ya mu. Malam ya ce: rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne rawaito hadisi da Tirmidhi, wa qala, ya ce: hadisun hasanun sahih, hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce. Abu na gaba shi takhrijin wannan hadisi. Kamar da Malam Imam Nawawi ya ambata anan, ya ce rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin mujalladi na 4 a cikin sunan ɗinsa a shafi na 200, hadisi mai lamba 4607. Imam Tirmidhi a mujalladi na 6 ko na 5 a shafi na 44, hadisi mai lamba 676. Ibn Majah ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa, mujalladi na shafi na 15, hadisi mai lamba 42, wanda Imam Al-Albani ya inganta shi. Sannan Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, mujalladi na 4, shafi na 126. Sannan ya zo a cikin Sunna na Ibn Abil Asim, hadisi mai lamba 32. Sauka hadisi ne ingantacce, ba shi da matsala. Sai bayani game da tarjamatul rawi. Wane ne Abu Najih? Abu Najih Al-Irbad bin Sariya shine As-Sulami, dan kabilar Sulaim, kabila ce wacce take mashhuriya a jahiliya. Wannan bawan Allah min al-muhajirin, ya yi hijira zuwa garin Madina. Sannan ya kasance min a'yani ahli suffa, ya kasance daga cikin manya-manyan mutanen ahli suffa. Su wane ne ahli suffa? Ahli suffa wasu jama'u ne cikin sabon sallam wani suka kasance ba su da jari da za su yi kasuwanci, Kuma ba su da gona da za su shuka. To sai dai suna zaune a masallacin ma'aikin sallam, idan aka kawo sadaka a ba su, kuma ba sa roƙo, ba sa tashi cikin masallaci Allah ba ku musamman, suna roƙon Allah ya ba su. Ba abin da suke illa ƙiyamul layl cikin dare, ba sa bacci, da rana kuma suna azumi. To haka da a ce haka almajiranmu za su dinga yi ran juma'a a addabe ku Allah ya ba ku mu samu, kuma a ɗakin Allah da sun samu da Allah ya ba su da yawa, ga azumi ga ƙiyamul layl. To wayannan sahabbai Ahlus sufa sun kasance wato suna taqashshuf, gudun duniya, a ƙasa suke kwantawa, ba su damu da ado ba, ba su damu da kwalliya ba, mafiyansu ba su taɓa aure ba. Sallam idan an samu alheri ya ba su, idan ba a samu ba su haƙura. Daga cikin su akwai wannan bawan Allah al-Irbad bin Sariya, kuma yana daga cikin wanda ake sa suna al-Bakka'in, wato masu yawan kuka. Kukan nan akwai wanda ke matsantawa kansa ya kuka. To a hanya Allah mutum ya matsantawa kansa ya kuka abu ne mai kyau. An tabo aljanna mutum ya matsantawa kansa ya kuka abu ne mai kyau. Maganar wuta mutum ya matsantawa kansa ya kuka, ana son wannan. To amma in ba irin wannan guraren ba, ya ga ana sadaka, ana ba da kuɗi, ana ba da duniya, ya fashi da kuka da gane na Allah ne a bashi, to hakika ya yi abin da ba a so. To wannan bawan Allah yana daga cikin masu yin kuka idan ya ji aya. Shi yasa za mu ji wannan hadisin lallai yadda ya labarta wannan labari, za mu gane mutum ne mai kuka, bawan Allah. Sannan wasu malamai suka ce yana cikin waɗanda Allah saukar da wannan aya sai suratul Tauba, wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ahmilukum alayhi. Lokacin sallan zai tafi yaƙin Tabuka, suka zo, ya Rasulullah, ba mu abin hawa. Suna so a hau da su, a ba su dabba su hau, ba su da dabba. Yace to a me zan ɗauke ku? Tawallaw wa ayun tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Sai suka juya suna zubar da hawaye saboda bakin ciki, ba su da abin da za su yi jihadi da shi. Babu dabba, ba kuɗi, ba jari, ba takobi. To wannan bayan Allah ne salihai, Allah ka ba mu irin wannan dama. Wannan bawan Allah Irbad bin Sariya ya daga cikin waɗanda suka hijira zuwa ƙasar Sham, bitahdid ƙasar Hims. A nan ya rayu har ya mutu bayan shekara ta 75 a jama'a sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hadisansa wannan hadisin za mu karanta hadisi ne mai falala kwai daga ya haɗo abubuwa da dama, wanda malaman hadisi suke cewa wannan hadisi daga cikin mu'jizan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallam ya ba da labarin abin da zai wakana ya wakana, sahabbai sun shaida, tabi'ai sun shaida, tabi'i tabi'in sun shaida, mu ma a yanzu muna shaidawa game da wannan hadisi. Annabi sallam ya ba da labari ya tabbata. Malam ya ce an Abi Najih, Abu Najih wato alkunyarsa ce, sunansa Al-Irbad bin Sariya As-Sulami radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi. Qala ya ce wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallam ya mana wa'azi. Al-wa'z shine at-tadhkar ko at-tadhkir bima talinu al-qulub rahban wa raghbatan. Wato at-tadhkir shine abin da yulayyin al-qalb, zai lausasa zuciya ta hanyar kwadaitaswa zuwa ga aljanna ko ba da tsoro ga barin shiga wuta. To duk wa'azin da za ka yi mun ka kwadaitar da ni ne aiki da na samu aljanna, wannan shine alwa'az, wa'azi ne. Ka yi mun wa'azi ka tsoratar da ni wutar jahannama da fitinar kabari na tsorata, to wannan ya zama wa'azi. Shi yasa za ka ga ba a wa'azi a kasuwa, saboda abin ya zama mai akwai karo da karo. Yana riƙe naira, ba kowa ne zai riƙe naira kai masa wa'azi ba, wa'azin ya shiga. Shi yasa za mu ga imani yana da alaka mai da yunwa. Muddin zaka ce koshi, me zaka yi? Naum, bacci. To muddin mutum zai dinga azumi, sai zuciyarsa ta zama mai safiya, farakwal, tana karɓar wa'azi, tana jin tsoron Allah. Yace mau'izatan nan taukidi ne, ƙarfa magana ce. Yace wa'azi wanda yake mai ƙarfi. Ya siffanta wannan wa'azi wajilat minha alqulub, wajilat bi ma'ana khafat, wanda zukata suka samu tsoro na Allah Tabaraka wa ta'ala. To za ga duk zukatan da suke da imani suna samun rawajar. Alladhina dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifar mumini mai tsoron Allah, ana ambatan Allah ta zuciyarsa ta tsorata.
Amma wanda za a ambaci Allah ka zuciyarsa ko gezo ba ta yi, wai sun saba ji, eh, sun saba ji, ko sam shi ba da shi ma ake ba, shi ai mun tsallake wajen da su wani ake. Subhanallah. To Allah kiyaye. Alwajal siffa ce wanda take tabbatar da infi'alul qalbi, wato mai zukata suka fahimta sai su ba da tasiri a jikin mutum. Yasa ya ƙara wa zarafat min hal'uyun, zarafat kinaya ce, sai idaniya suka zubar da hawaye. Yasa Bahaushe yake cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Da idanu suka zubar da hawaye, natija ce, sakamakon result ne. Kafin nan me ya faru? Zuciya ta tsorata. Wato lallai idan zuciyarka ta tsorata, a ga alama hawaye, a ga hawaye. Hawayen nan mutum ya shi a ɓoye sai ya zama dole. Akwai hawayen da zai sa ya fashe ya fito far ba da zai mutum ya ji kawai ya kurin yadda hawaye. Wannan haka Allah ya. Amma mutum ya samu kansa cikin jama'a ya dinga mutsaka idanu, yana haka yana haka, dole sai ya yi hawayen nan dai, ya na ya fara ko ban fara ba. To hakika wannan yayi abin da ba su. To mutum yayi kuka, an sallama yake cewa duk idan ta yi kuka saboda tsoron Allah ba ta ido huɗu da jahannama ba. To lallai mutum kan ya mutu ya ƙoƙari ya zubar da hawaye, ba wanda yake ganin sai Allah. Mutum ya kuka akan zunubansa, ya kuka akan shi zai samu aljanna ma kuwa, shi dan aljanna ne, shin Allah yana ji da shi, ko ranar gobe kiyama ba shi da komai. Shi ba ma rakiya ba, kasa akwai masu rakiya, ya Allah kiyashe mu. Saboda haka wannan duk kiyana ce ko kinaya ce akan bayani game da irin wannan hali wanda ya ce mau'izatan, a wutar waya baligha, wato mai balaga, mai iya isar da magana, wanda za mu yi magana akan fa'idojin wannan hadisi da ƙarshe. Sai ce ka annaha mau'izatu muwaddi. Fa qulna, sai muka ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi, kai ka ce wa'azi ne ga mutumin da yake yana yin wada'i, matafiyi, mutumin da zai baggari, ashe zai wa'azi, za ka tafi umara yanzu lokacin aikin hajji ne, masha Allah, mutum ya biya kujera ko an biya masa, to zai sallama da iyayensa, zai sallama da masoyansa, da matarsa da 'ya'yansa. Ba dole ba ne ya dawo, tunda jirgi za a hau. Jirgin nan idan aka hau sama ya subuto, Allah kiyaye, ba ta kaɗan da ka ji an ci jirgi ya subuto an rayu. To sannan kuma ya tafi garin da ba nasa ba, can ma rai a hannun Allah. Me ya kamata yi? Ya ba da wasiya, ya magana mai tasiri wanda za a tuna wani da shi, a ce wani haka bai faɗa, ya ce kaza da kaza da kaza, ashe ba zai dawo ba. Ya ce ka annaha mau'izatu muwaddi, kai ka ce wa'azi ne ga wanda zai tafi ban sallallahu alaihi wasallam. Sallam ashe daga cikin usulubansa yana zaɓen kalmomi a gurin da ya dace, a inda ya dace, sallallahu alaihi wasallam. Fa ausina, kai mana wasiya. Wasiyan nan ita ce wacce ake so duk mutum kan ya bacci ya wasiyarsa. Inda hali ka rubuta wasiyar, ka rubuta a ƙarƙashin matashin ka aje, in ko da ka mutu a cikin bacci akwai wasiyarka. Ana bi na kuɗi, na karɓo bashin banki, na karɓo bashin ɗan uwana, na ci awara, na ci kaza, ban bayar ba, ko na bayar ana bi ina, ko ina bi, ko akwai wata matsala mai muhimmanci ga ɗan uwana wanda in na faɗa za ta amfane shi, amma yanzu in na faɗa da raina akwai haɗari, to amma bacin na mutu fa sai na rubuta maganar nan da aka yi, wane ne mai gaskiya, wane baya da gaskiya. Duk da cewa ya wajaba ka faɗi gaskiyar nan ko da za ka samu kanka cikin haɗari, to amma idan ya kasance za ta ja musiba da fitina, to wannan bai kamata ka faɗi ta. Asallam sai ce usikum bi taqwallah, ina muku wasici da tsoron Allah. Asallam ya ce ina muku wasici da me? Tsoron Allah. Me tsoron Allah? Shine mutum ya aiki na alkhairi don neman aljanna, ya ƙin aiki na sabon Allah don tsoron wuta. Ka ji tsoron Allah, wance ki ji tsoron Allah. Kuma jin tsoron Allah nan ba wanda ba a faɗawa tun daga shugaba ba ne, ya mace Allah shirye shi. Yasa wani suke cewa la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Yace khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha Zaka tuqa. Ka bar zunubai manyan da ƙanana. Kar ka ce kai manyan zaka bari, ai manyan zunubai wuta zaka tafi, mun daina, amma ƙanana za su taɓa. Akwai kace zaka yi ƙananan zunubai, to ka bar manyan ka bar ƙananan, zaka tuƙa. Wannan shine tsoron Allah. To lalle ka sani, la tahqiranna saghiratan, kar ka wulaƙanta wani zunubi ko da ɗan kaɗan ne, ko da ɗaya gulma ce, ai gulma ce ɗaya kaɗan, ko da kallo ko ya fice da nuni da zunɗe kun gan shi da ɓata wani, ko ƴar ƙarya. Ƙarya ƙarya ce, da babbar da ƙananan suka ce ƴar ƙarya. Dan ɗauki kaɗan, abubuwa guda 10 ko guda 100, ka ɗauki ɗaya kamar masa 99, duk sata ce, duk sata ce. To mutum lalle kada ya ga cewa zunubi ɗan kaɗan ba shi da daraja. Ya ce innal jibala min alhasa, kaga manyan dutse suna haɗuwa ne da ƙananan duwatsu. Dutse baya zama babba sai da ba dan ƙananan duwatsu sun taru a wajensa bai zama dutse ba. Ya ce usikum bi taqwallah, ina muku wasici da tsoron Allah, was-sam'i wat-ta'a. Was-sam da ji idan aka umarce ku, ko kuwa idan shugaba ya magana ka sukun ne ka ji. Wat-ta'a, kai masa biyayya idan ya umarni. Wannan ana mana magana akan biyayya ga shugaba. Lallai shugaba ya wajaba a masa biyayya, saboda wannan biyayya ita ce za a samu tsarin zaman lafiya a gari. Idan shugaba zai ce ai kaza, ai bore, babu zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. To amma shugaba ya ba da umarni a masa biyayya, sai a samu zaman lafiya, sai a samu tsira daga barin kashe-kashe da ɓannar dukiya. As-sam' wa ta'a ga shugaba. Menene hujja? Yace wa in ta'ammara alaikum abdu, ko da bawa ya zama alaikum amiran, ya zama shine gwamnan ku ko shugaban ku. Abd suka ce wane ne abd? Mamluk, bawa ne wanda aka so shi da dukiya, shi ba ɗa ba ne, shine bawa. To ya zama shugaba, lallai a masa biyayya. To idan a masa biyayya a nan an samu abin da ake so. Yasa Allah ya nuna matsayin wato shugaba da bai da ya masa, bacin biyayya ga Allah da manzansa sai wannan, sai wannan. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula, ya ce wa ulil amri minkum. Wannan imani ba wanda zai wannan imanin sai mai imani, shine wanda zai yi wa Allah biyayya da manzansa, sannan ulil amri minkum. Malamai suka ce ulil amri akwai malamai a ciki, sannan akwai masu mulki. To mai mulkin nan ba tun daga duk mai mulki a inda kake mai mulki ne, daga mai unguwa, dagaci, hakimi, sarki, abin da ya sama. A inda kake ake kana da shugaba, shi ma kai masa biyayya bil ma'ruf, bil ma'ruf. A duk lokacin da ya kauce tsarin Ubangiji ba ka bi shi ba. Idan shugaba ya ce wane ka daina cin abinci sau biyu ka ci sau ɗaya, nan ba ka masa biyayya ba. Saboda me? Zai jefa ka cikin halaka. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wani in bai ci 3 meals nan ba mutuwa zai. Sai ya hada ya samu dumame da safe, ya ci dumame, ya dinga ya haka ya haka, ya zuba, sai ya yi siti, ya sai seta rayuwarsa, sai ya fito aiki. Da rana wajen ƙarfe nawa, 12, 1, 2, shi ma a sake zuba wani. Bayan magariba kafin isha a sake zuba wani, to sai rayuwa ta yi kyau. Amma muddin baya samun wannan abubuwa to bai ji daɗi ba. To sai wani shugaba ce a kul ka ci ɗaya ko ka ci biyu za ka halaka, a nan baka bi shi. To malamai suka ce ya halatta kai masa taurin kai gaban jama'a? Suka ce bai halatta ba. Lokacin da maka umarni cikin jama'a ka bi shi don me? Don a zauna lafiya. Saboda ifsadu zatul bayin, wato ka bata abin da ke tsakanin shugaba da jama'a, fitina ce, za a samu mafsada a'zam. Bai halatta ba akan ɓannar da zai maka ka buɗe ƙofar mafsada mafi girma, ɓanna mafi girma. Idan ka jawo mutane suka yi wa shugaba bore, duk abin da aka ruguza, duk abin da aka zubar na zubar da rai, na kisa, na wulaƙanci, na rikici, kai ne ka jawo. To ba a so bawan Allah musulmi ya taimaka a kawo rarraba kai cikin jama'a. Yasa an sanar ke cewa idan aka zaɓi shugaba, sannan wani ma ya fito daga can ya ce shi ma shine shugaba, ya ce faqtulu Thani, a kashe na biyu. To da ba a samu shugabanni guda biyu a guri ɗaya.
To wani ku zai ce ai shi bai ce shi shugaba ba ne, to amma ra'ayinka da ka bayar sabanin shugaban kusan tafiya ce iri ɗaya. Yace wa in ta'ammara alaikum abdun, nan an cire mana me? Kar ka duba kama da cancanta, ko da kana ganin mutum bai cancanta ba, ka fi shi tsawo, ka fi shi kuɗi, ka fi shi ƙarfi, ka fi shi iya zance, ka fi tsarin komai, abd bawa ne, ta yi baƙi ne ma. A wata wayar ka anna ra'sahu dhabiba, kamar kansa akwai zabiba, kamar wato irin gashin na aya aya, marɗaɗɗen gashin nan, gashin nan da baya ka sa kum ka taje ka taje sai kuma ya kwanta. Ka sa akwai irin gashin ai masu yawo da kum a aljihu, su taje su taje sai kuma ya kwanta, to ba zai miƙe ba. Haka Allah ya shi. To ko da kansa haka yake, kaga ba shi da kwalliya kenan, ba shi da abin burgewa. Ka san wani na son shugaban sai ga shugaba kyakkyawa, dan fes fes da shi, sai ji daɗin shugaba na haka yake. To amma in ga shugaban duhu duhu ko ga can ka bangaje shi ma, sai ka ji baka san sa. To mutum ya haƙuri, lallai ka yi haƙuri. Wa in ta'ammara alaikum abd, a wata ruwaya habashi, ko da ɗan Habasha, kaga ɗan Habasha da irin mu ai ɗaya ne. Wato so ake gaya wannan Larabawa, Balarabe ga jar fuska, ga dogon hanci, ga gashi ya lolo ya kwanta, masha Allah masha Allah, ga sauti mai daɗi, ga fasahan magana. To sai aka musu baki wanda ta yi bai iya larabci irinsu ba, fatarsa baka, gashinsa gashi ne yadda yake, idansa jajawur, ba kyan gani, amma shine shugaba. Duk da haka bai maka ba ka bi don a zauna lafiya. Shi yasa ba addini mai son zaman lafiya kamar addinin musulunci. Ka ja na ja sai na saki, ka ja na ja sai na saki. Ayya an kada kai, eh an kada ni, sai mai kuma. Amma ka ja ya ja, yadda raguna nan sun yi. Wani rago ne na gan shi ya ga kansa a madubi, sai ɗauka ɗan uwansa ne ragon, sai ja da ba ja yi gurum ya buga masa. To an ta yi kenan. Har sai irin ya buga ɗin kansa ya fara ya ga taurari ya suma, sai zai daina. Suka ce wanda bai ji bar ba ya ji hoho. An sallame ce fa innahu man ya'ish minkum, haƙiƙa wanda ya rayu a cikin ku, ay tulul umr, ya samu tsawon rayuwa, fasayar ikhtilafan kathira. Malamai suka ce sinun a nan fasayara sinun sinun litahqiq, dan tabbatar da zance, tabbaci haƙiƙa zai ga ikhtilafan kathira, saɓani mai ɗimbin yawa, saɓani cikin aqida, wajen sanin Allah, wajen tauhidi, saɓani wajen harkar rayuwa, saɓani wajen tsarin siyasa da shugabanci, saɓani tsakanin miji da matarsa, mutum da makwabtansa, aboki da aboki, saɓani kala-kala, saɓani a sa tufafi. Wato asalim ya ba wa sahabbai labari za su ga wani abu ya canza ba wanda suka sani ba a zamanin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Zamanin ma'aikin sallam shine zamani mafi kwanciyar hankali da zaman lafiya, saboda mai akwai Muhammadu Rasulullah a cikinsu. Allah yana masa wahayi, ba fargaba ba tsoro. Sallam yana fakuwa, aka samu sabanin rashinsa, mutuwarsa ma kanta saɓani ce. Ya za a wanke shi? Aka samu saɓani wajen sahabbai. Sannan a ina za a binne shi? Sallam ana gama wannan wankin aka ji magana cewa ana neman wanda za a sa shugaba a Bani Saqifa. Nan ma aka samu saɓani. Sallam ya ba da magani, maganin waraka, kamar da wannan maganin waraka. Me yake cewa? Fa alaikum bi sunnati. Yasa sahabbai suka tsira. To ikhtilaf nan da muke gani shine asalin muke cewa dole ra'ayin ku zai ga fa innaka ta'rifu wa tunkir, za ka ga abin da ka sani, za ka ga abin da baka sani ba. To ka ɗauki abin da ka sani, Allah ya sako da shi a Qur'ani, sallam ya yi bayanin sa, abin da kuma baka yarda da shi baka san shi ba, ka watsar da shi gefe, sai ka tsira ka rabauta. In ba ga mutum zai fada cikin tashin hankali da musifa, ya daidaita, bai samu dacewa ba, bai samu siratullahi almustaqim ba, bai samu tafarkin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Kisa yake cewa fa alaikum bi sunnati, ay sunnati tariqati, hanyata, manhaji, shine abin da sallam ya rayu akai ya mutu akai. Ka mai da rayuka, zaka rayu gwargwadon iyawarka yadda an sallam ya rayu ya mutu akai sallallahu alaihi wasallam.
Ko da ana ha maza ana ha mata. Ko da zakara an hana shi ya cara, zakaran da Allah na ba sai ya cara sai ya yi. Shine ma'anar wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ka sanya wa kanka ba za ka rayu ba sai in rayuwar ma'aikin sallam daidai gwargwado inda za ka iya. Amma ka ɗauki hoton ko rayuwar wani ɗan bal, wani mai aske nan ya bar gashi, wani mai bai da gemu ya haka ya yi shampo, ko mace ta ɗauki irin rayuwar nan ta mai jefa mayafi a nan kafaɗa nan ba komai, ta sa kaya sun matsi, sai ta je wajen namiji ya auna ta da tef sannan ɗinka mata kaya, ta sa wani takalmi high heel fis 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 fis. Shi ko namiji ba abin da yake so illa ya sa kayan yan bal da hoton mutum a nan, da wani wando ass down, nan ya farfarke nan ya kikkece, yana kwaikwayon wa annabi? A'a, wani katon basamu da yake kwaikwayo, wanda in ya shiga ban ɗaki wani baya wankewa ma, sai ya ɗauki handkerchief ko tishu ya goge, katon ƙazami. In yi wankan janaba baya wankan janaba, an gane, in yi janaba baya wankan janaba, kuma ya sha giya, ya yi marisa, ya yi amai, ya yi bawali, ya gayaɗi, kuma ka kwaikwaye shi, ka shi ne abin kwaikwayonka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shine wanda bi kowa ne tsafta, ya bi kowa tsafta. Wasu ya baka fatahir, haka Allah mutum shi barrujin sa fahjur, duk wani gunki da shirme da shirbici kauce masa da tsafi, kuma ka tsaftace kayanka. A sallam yana son turare sallallahu alaihi wasallam, baya son bakin sa ya bari, yana son aswaki, in zai sallah ya aswaki, in ya alwala ya aswaki, in zai shiga wajen iyalansa ya aswaki. Ba kawai mutum ya ci goro ba ya zo wajen matarsa, ke uwar gida ya kuka dafa, duk bakin sa na wari. Sallallahu alaihi wasallam. To ashe abin da bai yake ya ce fa alaikum bi sunnati, ai ilzamu sunnati, ilzam sunnati, ka riƙe ka lizimci sunnata. Kamar da ake faɗa, wani ina yake, ai yana can ya lazimci malaminsa, wato kullum tare yake da malaminsa. To ka lazimci sunna annabi, a ganta a tafiyarka, a ganta a maganarka, a ganta a mu'amalarka, a ganta a tufafinka. Tufafi na jan ƙasa, tufafi ya mammatse, ya matse hannu, ya matse ƙirji, ya matse kafa, kana namiji ba za ka yi talla. To me a jikin namiji har za ka yi talla jiki? Duk wanda ka gana mammatse jikinsa ɗan daudu ne, ko shine daudin ba ɗan ba, an yi ba ba. Sannan bai tsaya nan ba, ya ce wa sunnatul khulafa ar-rashidin, da hanya da manhaja tawa al-khulafa, khalifofi rashidai. Shiryu su a khalifofin nan, na farkon sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ya ake zama khalifa? Ya zama khalifa da nassoshi waɗanda suka nuna lallai ya dace ya zama khalifa. Sau da inda Allah bai ga dama ba zai zama ba. Sau da qul illahumma malikal mulk, Allah shi ke ba da mulki. Sallam ya ba da labari yake cewa ya ballah wa rasuluhu wal mu'minun illa Abubakar. Yace Allah ya ki yadda da manzon Allah da mu'min sai dai Abubakar shine zai zama. Yana kwanci sallam bai da lafiya, rashin lafiyar da ya kwanta bai tashi ba, ce muru Abubakar falyusalli bin nas. Suka ce wannan alama ce ta nuna mai al'imara sughra. Sallam ya ba da labarin zai zama shugaba, ƙaramin shugabanci sannan zai samu babba. Ka samu karama akwai babba nan gaba. Ya ce a wace sa ka yi sallah da mutane. Wata mata ta ce ya Rasulullah, ina so kai mun kaza. Ya ce to ki zo mun lokaci kaza. Ta ce in na zo baka nan fa. Ya ce addirki Abubakar. Wato me take nufi in baya nan ko da zai mutu? Ya ce ki samu Abubakar a lokacin. Sallam ya bashi mai sallah, ya ba da wasiya a kansa, sannan ya magana a kan sayyidina Abubakar wane ne shi, saboda matsayinsa da darajarsa. Sannan shi kuma ya zaɓi wa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ba haka kawai ya zama khalifa ba. Daga cikin abin da shari'a musulun ta tabbatar yadda ake zaɓen shugaba, wani shugaba ya ba da shugaba. Don sayyidina Abubakar ya san wane ne matsayin Sayyidina Umar.
Duk cikin sahabbai wanda kai Sayyidina Umar in banda Sayyidina Abubakar, shine wanda in ya shigo layi kwararo ko loko, shaɗan ya shigo ta ka, shi ya shigo ta nan, shaɗan yana ganin sai ya juya. To mu waye shaɗan zai gan shi juya? Sai dai ya matso ma ya ce dan uwa, braza, Allah kiyaye, Allah mana maganin sa. Da gaga Umar sai ku sau nawa Sayyidina Umar ya ba da shawara, ayat Qur'ani ta sauka ta yi muwafaqa da shi. Ya ce ya Rasulullah, matanka da a sa musu hijabi mana. Allah sauka da aya, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika yudnina alaihinna min jalabibihin. Da matekunka da matekun mutane da 'ya'yanka sa hijabi. Aka zo Fathu Makka, ya ce Rasulullah, da kai sallah a maqamin Ibrahim. Allah ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Kafin nan aka zo yaƙin Badar, waɗanda suka wahal da annabi a garin Makka shekara 13, suka wahal da sahabbai, suka musu azaba. Aka zo yaƙin Badar, za su kashe annabi da sahabbansa. Allah ya ba musulmi nasara a kansu. Aka kama ribatattun yaƙi, an sallama ce ya zami da su, ‘yan uwa ne ai. Yana Umar ya ce a abin da su. Sai na Abubakar ya ce a ai ‘yan uwa ne, wanda yake da kuɗi ya fanci kansa, wanda bai da kuɗi ya iya rubutu to lallai ya koya mutanen mu rubutu. Ya koya sahabbai guda 10 rubutu. Wanda kuma da ba kuɗi ba rubutu sai ya zauna. Allah sauko da aya me ma kana nabi an yakun lahu asra, bai kamaci annabi ya kasance da asra. Mai asra? Ribatattun yaƙi, hatta yuskhana fil ard, har sai an zubar da jini a ƙasa. Sai na Abubakar ya zaɓuwa, sai na Umar ya zama mai khalifa. Sai na Umar ya zama khalifa da aka cika masa wuka a masallaci, ya zaɓi shura mataki na biyu ko na uku shine shura, a samu manyan mutane da tijai masu hankali su zaɓi wanda daga cikinsu. Irin wannan aka yi wa Sayyidina Ali, ba kawai da ƙarfinsa ya ɓaci mulki ba. Haka sune al-khulafa ar-rashidun, kuma su khalifofin waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zaci al-khulafa, wannan babu tantama babu shakka a kansu. Shi yasa aka haɗa su guri ɗaya aka dunkule su. To ta ƙaƙa za ka yi amfani da sunna ɗaya daga cikinsu. Sunna ɗaya daga cikinsu shine duk lokacin ɗaya daga cikinsu ya ba da fatawa ko ya ba da amsa ko ya ba da wani bayani, ya ce ai kaza, ba ɗaya daga cikin sahabbai ya saba masa, shi ke na zama sunna. Sai na Umar wata rana ya fito da azumi, sai ga sahabbai suna sallah a masallaci, wani mutum ɗaya, wani mutum biyu, wani mutum uku suna sallah. Ya ce da ma zan so na haɗa su a bayan limami ɗaya. Shi sai haɗa su bayan Tamimud Dari to bai bin Ka'ab. Wata rana ya fito suna sallah, ya ce ni'matul bid'atu hadhi, ni'mal bid'atu hadhi, ma dalla da wannan bid'a. Haka wannan sunna ce ta shi yasa yanzu ake sallar tarawih. To amma shi ne ya fara? Ba shi ne fara. An sallam wata rana ya fito da sahabbansa da azumi, ya sallah da sahabbai kaɗan, ya sallah raka'a 11. Washe gari labari ya bazu a Madina, sallan faji ya fito mun sallah fa bayan sallar isha. A aka zo aka cika masallaci, aka yi sallah ranar ta biyu. Ranar ta uku an sallah muke fitowa, suka zauna har asuba. Sallallahu alaihi wasallam mai hikima kenan ma, shi bai ce su tafi ba kuma ya fito ba. Wanda ya zauna ya zauna, wanda ya baccinsa ya baccinsa, wanda ya sallah ya sallah. Sallallahu alaihi wasallam. Washe sai ya Rasulullah, amin ta ka ba fito ba. Yace da ya fito la wajabat, da na fito da ta zama wajiba sallar tarawih. Yanzu ma ya kare. Duk ran da kai kyakkyawan haɗin shan ruwa malam, sai ka ce liman ya maka abuwa. Kuma wannan kyakkyawan shan ruwan malam, suka jin nan da su naman nan, amma ka ci garau garau sai ka ji ma ka fi liman ƙarfi. Amma in ka ce mai daɗi wallahi sai jiki ya mutu. Allah ka ba mu alkhairi. Saboda wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, su shirayyu ne ko al-mahdi masu shirya da wasu. Bi ma'ana lalle in ka zama shirayye ka zama mai shiryawa. To ba ka zama mai shiryawa sai kuma ka kasance mai shirayye. To amma wannan kuma baya sa mutum ya buɗe wata ƙofa. Allah ga misali, shugaban mutum, gwamna ko sarki ko shugaba baya sallah ko baya addinin da ake so, sannan ya baka umarni kai aikin Allah ka ce ba za ka yi ba. A'a,
Ko malami baya azumin Litinin da Alhamis, baya kiyamul laili, sannan ce wani kiyamul laili, ka san baya yi wannan, ba ruwanka i. Amma abin da aka fi so, wanda zai baka umarni ya kasance na aikin irin abin da yake a ta'amuruna sabbiyu tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala ta'qilu. Inda so samu ne haka ake so. To amma tunda ya gaya maka abin da zai amfane ka a rayuwa, abin da zai amfane ka a aljanna, to lalle kai amfani da wannan saboda amfanin kanka ne, ba amfanin kansa. To sai a duk lokacin da aka samu irin wannan, to mutum kada ya kauce ya ƙi wannan al'amari. Ya ce addu alaiha bin nawajid, wai amsiku biha bin nawajid. An nawajid su ne turamin haƙwara wanda suke na can baya, wato turmi, haƙori mai ƙarfi ke, wanda da shi ake fasa ƙashi, irin ƙashin nan malam tuzan takwashi ne, suwaye suwaye, duk abin da su jijiya, duk da shi ake tattauna. To ce addu alaiha bin nawajid, ay riko da sunan ma'aikin sallam da turamin haƙwara. Bai je najid ba, ce nawajid, turaman gaba sama da ƙasa. Ya ce wa iyyakum muhdathatil umur, lallai wa iyyakum, ai na gargaɗe ku, ai ihdaru wa tajannabu, ihdaru, ku kaucewa muhdathatil umur, abubuwan da suke fararru aka kirkiro su, sababbi ne, wato al'amura ne, shu'un ne wanda suke wato fararru fi din, to ba ruwanku da su. Amma abin da ke fararre ne a cikin rayuwa, wannan ba wani abu. Kan menene fararre a rayuwa? Sa agogo, wannan ba addini ba ne. Sa takalmi mai kwas-kwas ba addini ba ne. Sa wando mai gidan belt ba addini ba ne. Sa coat ba addini ba ne. Fanka ba addini bace. Jirgin sama ba addini ba ne. Bayyana na zamani ba addini ba ne. To amma me aka hana mu shine mutum ya bi al'amura shu'un diniya, al'amura wanda suke na addini, wanda a cikinsu akwai abin da yake ya dace da abin addini ko yana kama da addini, to lallai mutum ya kauce musu. Fa iyyakum muhdathatil umur, ya ce fa inna kulla bid'atin dalala, tabbaci hakika duk wata bid'a bata ce. Mecece bid'a? Hiya ma uhdithat fi ad-din wa laysa min, ma uhdithat fi ad-din wa laysa minhu, duk abin da aka fada shi a cikin addini amma ba na addinin ba ne, ba addinin ba ne, to ne zan bid'a. Ha kawai kana zaune wani zai ce maka wane yarka 20 Allah zai baka aljanna. Wane ana ka gani? Akwai a Qur'ani? Yace babu. Akwai a hadisi? Yace babu. Yace kawai ya ce gani ya dace kai. Kaga wannan ya zan bid'a ke. Duk wata ibada da mutum zai farar da ita wanda babu source, babu asalinta a Qur'ani, babu asalinta a cikin sunna, to mutum kada ya wannan. To haka idan mutum ya wannan, ya fada cikin abin da ba a so, ya fada cikin bata. Yace me? Fa inna kulla bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce. A wata riwayar wacce bata inganta ba, wa kullu dalalatin finnar, duk wata bata za ta kai ka cikin wuta. To Allah ya mu da wuta. Wannan shine wannan hadisi da muka ɗauka a yau. Za mu ƙoƙari mu faɗi fa'idoji. Akwai fa'idoji da yawa a cikin wannan hadisi masu ɗimbin yawa. Wannan sa'in ma fa'idar ta fi bayanin da aka ambata. Fa'ida ta farko game da wannan hadisi, mahimmancin yin wa'azi. Wa'azin nan ba a ɗora wa liman ba shi kaɗai ko shehin malami shi kaɗai, an ɗora wa duk wanda Allah ba ya sani akan wannan matsalar. Asali ce ballagu anni walau aya. To lallai mutum ya yi wa'azi, namiji, mace, babba, yaro, ya wa'azi daidai gwargwado. Abu na biyu, an ba mu bayanin yadda za mu yi wa'azin nan, wani irin wa'azi ne. Akwai sharaɗai kamar yadda ake huɗu ba. Wasu da dama ba su iya huɗu ba, sai dai suna mana bayar da za mu yi. Wato ba a so kullum ka ta ihu akan huɗu ba. Ya huɗu ba za take ai a zazzaga a girgiza su. To ba a son huɗu ba haka ko da yaushe. Akwai lokacin da ake magana akan rahama Ubangiji, ba sai ka girgiza mu ba.
Za ka yi magana akan yadda zan samu noma abinci ta halal, ba sai ka girgiza mu ba. Amma lokacin da za ka yi magana akan jihadi, za ka yi magana akan mutum ya gyara kabarinsa, azabar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tashin bala'i ne, to nan ka girgiza mu. Kana son shiga aljanna, hanyoyin shiga aljanna cikin sauƙi za ka ban, cikin lumana, kana tausasa ni, kana shashafa ni, in gore ke shiga aljanna. Amma shiga aljanna, in baka shiga aljanna ba, to shi an sallam yayi wa'azi mai kyau. Suka ce mau'izatan wajilat minha alqulub, wato shi mai wa'azi ya zabi kalmar ta dace, ya zabi topic din da ya dace, sannan shi kuma jikinsa ya nuna yadda ya dace. Akwai lokacin da mutum zai zaɓi topic za ka yi magana a ciki, maudu'i, amma shi mai wa'azin bai bawa topic ɗin haƙƙinsa ba, ko kuma mutumin a yanayinsa zai iya bashi haƙƙinsa, amma topic ɗin ba irin wani ya kamata a yi masa ba. Sannan abu na uku daga cikin fa'ida wannan hadisi, lallai mutum in zai wa'azi wanda yake so a tasirantar da jama'a, to kai mai wa'azi kai wa'azin da zai shiga zukatan mutane, ba ya wuce ta kunnensu ba ya fita waje. Kai dabarar da za ka yi ka saka musu ko da kalma ɗaya, ka sako kalmomi guda 100 to su riƙe ɗaya, shikenan an samu. Amma ka ba da 100 duk su gudu, kamo taro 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 duk sun fice, to haka wa'azi bai amfani ba. Lalle ka yadda shi sa za mu ga malamai suna da evaluation. Me evaluation? A gane abin da na bayar na an gane ko ba a gane ba, sai a yi tambaya, me hukuncin kaza, wa ya gane kaza, malam ni ni ni, to karatun ka ya shiga. Amma da ka koyar ka ji ɗin ko tambaya an shiru, me kaza an shiru, to baka ba da karatu sosai ba. Imma matsalar ka, imma matsalar su. Kayan mutum ya zo karatu bai ci abinci ba, baya functioning, baya aiki da ake so. Ka ci abinci daidai gwargwado ka zo. In ka ci abinci da yawa kai bacci, yunwa ta maka yawa ba ka gane ba, to tsaka tsaki. Cikin fa'ida ta biyar cikin wannan hadisi yake cewa zarafat minha al'uyun, kamar da na ambata ɗazu, labarin zuciya a tambaye fuska. Lalle ana so mutum idan wa'azi ya shige shi ya nuna wa Allah ba mutane ba, dan zubar da hawaye. Mutum ya kuka saboda tsoron Allah abu ne mai kyau, ba haram ba ne, kuma ba kai abin kunya ba ne. Ba za a ce kai wannan ya cika rauni, ka gan shi kuka ke kan mace. A'a, na'am, akwai lokacin da mutum zai zama namiji ne yadda ka san zaki haka yake, amma kuma zai zama yana zubar da hawaye. Wannan bai mai da shi mace ba har abadan abada. Abu na shida, faɗin su ka annaha mau'izatu muwaddi. Ashe mutumin da yake bankwana zai maka wa'azin da zai ratsa zuciyarka, zai baka wasiya, zai baka dabaru na rayuwa, saboda in yi ta ba dole ba ne ya dawo. To lallai wajibi ne ga mutumin da zai tafiya ya ba da irin wannan abu ne mai muhimmanci. Ka ba matarka, ka ba ƙannanka, ka ba 'ya'yanka, ka ba wanda shi zai kula da al'amuranka in baka nan, ba zai kula da bayanka, ka ba shi wannan dabarun rayuwa. Kuskure ne babba ka tafi ka bar wanda zai kula da tsarin rayuwa, imma a karan kansa ko al'amuranka, baka ba shi dabarun da zai da tsira a cikin matsalar rayuwa. To da kashi ka gani, ka tsoma kafarka ka ji harbi, ka tsoma kafarka ka ji daɗi, ko ka ji sanyi sanyi, ko ka ji zafi zafi, ka gaya masa wannan hanya kaza akwai matsala, wannan hanya kaza ita ce mai kyau. Nan da nan zai gane. So ce fa ausina, ya halatta mutum ya ce da malaminsa in musiya ya malam. To shin ya halatta kai ka ga malam, a malam ne ka fito in musiya, ko sake ah malam kai ne ka sake fitowa in musiya? A'a, suka ce a wasiyan ta kasance mai akwai dalili, ba kawai duk inda ka ga malam malam in wasiya, sai wasiyar ma ka saba da ita, ba ta maka tasiri ba, ba ta maka amfani ba. Amma kana buƙatar ta akwai dalili, to a maka wasiya a kanta. Abu na shida ko na bakwai, wato mafi alkhairin abin da za a wasiya shi shine taqwallah. Wane kana so kai arziki ka samu jari, wane kana so ka samu abinci ka samu gona, damina ta zo, wasiya ce mai kyau. Wane rubin kwananka damina ta zo maka gyara shi, danga za ta faɗi, bango duk wasiya ce. Wani ka ci kaɗan, kar ka ci da yawa, ka raba cikinka gida uku, na abinci, na iska, na ruwa.
Ka samu 20,000, 10,000, 100,000, miliyan, ka san da za ka kasafa su. Ba duk ka hau kai ne mai so kaya, kai ne so babur, kai ne su aje gidan yau a ci farfesu, gobe a ci gashashe, jibi bayan wata 5 abinci ya ƙare. To mafi alkhairin abin da zaka mutum wasiya shine tsoron Allah. Duk tsoron Allah nan za ta yi magani, ta shiga cikin gona, ta shiga cikin harkar samun kuɗi, ta shiga cikin harkar yadda aka zauna a gidanka, yadda kula da wannan. Saboda mutum mai tsoron Allah sai Allah ya sa ya farga ya gane wannan ginin ba zai faɗo ba saboda tsoron Allahnsa. Wannan katangar aka yi ruwa iska ta zo za ta yi, wannan bishiyar za ta yi ɓanna. Ko ya kula da Allah sai Allah ya sa kula da mai al'amuransa. Amma duk mutumin da bai kula da Allah ba sai Allah ban masa al'amuransa haka haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Saboda mai al'amuransa sai zama haba'an mansura, ba su kula da hanyar Allah ba. Amma su ne a duniya sun dame ku, an yi gobara za su taimaka, aikin alheri, wane talaka ne a taimake shi, wannan gidan marayu a kai musu abinci. Amma hanyar Allah ba su kula ita ba, sai su Allah mai da aikin su na alkhairi duk ya zama shirme. Allah ya gyara mana. Da jin fa'ida wannan hadisi cewa lallai mutumin da yake so ya samu tsira matafi, fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Kuma wannan wasiya ita ce wasiyar da Allah ya wa mutane suka zo kafin mu, ahlu kitabi. Mu Allah mana wasiya, an sallam ga shi yayi wasiya ga sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Abu na bakwai, as-samu wa ta'a, biyayya ga shugaba. Biyayya ga shugaba, bai halatta mutum ya fito na fito da shugabansa ba. An sallam yake cewa walau daraba zaharaka wa akhadha malak, ko da shugaba ya dake bayanka da bulala, imma shi ya dake ka ko yasa aka dake ka ko ƙwace dukiyarka, bai halatta kai fito na fito kai kuruji baka saba masa. To sai ka ga wani malami ya zo yana wasiya, yana nasiha ga shugaba akan mimbari ko akan abubuwa, yana cewa abin da ake ba daidai ba ne. Asalin ce ko da an dake ka an ƙwace dukiyarka kai shiru, sai ka ce za ka yi magana? Sai ka rasa mutum ina ilimin hadisinsa, ina karatunsa, sai ya manta saboda an taɓa wani abu nasa. Ko ka fito ka ce ba a yi daidai ba, rikici rikici ne. Alal misali, ni a wajena na ɗauka abin da shugaba yake daidai ne, sai ka zo ka same ni, ai abin da shugaba yake ba daidai ba ne. In ce haba da Allah, ai kaza kaza ne. Shi ka a yau cutar mu ake ba mu sani ba. Sai in je na gaya mana, shi ma in gaya masa haka. To me nake nufi? Rikici. Ai fito na fito da shugaba. Amma ce walau daraba zaharaka, wata walau darabaka shine walau ko da a ce ya dake ka, wa akhadha malaka, ya ƙwace dukiyarka. Wani abu ne kamata kai magana? Ya ƙwace dukiyarka gaba ke da bai mu komai ba. To aka ce kar kai magana, kar kai fito na fito da shi. Shine as-samu wa ta'a. Ina ne zaka ki masa biyayya? Fi ma'siyatillah. Shira mutu uku. To wani saban Allah, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Duk wanda ya umarce ka akan saban Allah, bacin biyayya ga Allah da manzansa. In mace ta aure, ba wanda za ta yi biyayya a duniya fiye da kowa sai mijinta. To ko da mijinta ce wance so min giya, yanka min alhanzir, ba ta ba. Amma duk abin da ya neme ta za ta yi. Nana Aisha ce ko da zai neme ki akan siddin raƙumi, ki biyayya. Yanzu matekun mu sai addu'a. Za ka ba da kuɗin abinci ₦20, ka ba da ₦10, an ninga hararka kenan. Ka tafi ka dawo ba ka samu abincin da kake so ba. Ya haka abincin haka, kai ne baka bayar da yawa ba. Ta ga irin wannan hadari ne, hadari ne. Wa in ta'ammara alaikum abdun, daga cikin fa'ida, ya halatta bawa ya shugabanci wanda yake ba bayi ba. Ya halatta bawa mamluk wanda aka mallake shi ya zama shine shugaba. Far musulunci addini ne mai zaman lafiya, mai kwanciyar hankali, ba rikici ba rigima. Allah ne baka, mun ji mun bi. Kun koda da suka ce koda da ƙarfi ya kwata ya zama shine shugaba, a ba masa. Shekara nawa zai yi? 500? In ya dai zai zo ya mutu dai, za a zo ran da bayan. Sannan wannan hadisi ya tabbatar mana da mu'jizar ma'ayin sallam, miracle nasa. Sallam ya faɗi labari ya tabbata, kuma ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau miliyan ba. Sallam ya faɗa da yawa ya tabbatu, an gani irin wannan. Duk wanda ya samu tsawon rai zai ga canji kala kala. Yanzu wanda kai shekara 50, Irinmu, alhamdulillah, wanda kai 60, 70, alhamdulillah, sun ga abubuwa kala kala. Kai ɗan shekara 10 ma ya ga bambanci. Da aka haife shi zai shekara 10 ya san jiya ba yau ba, an jiya ba yau ba. Rikicin man nan, subsidy, ni ban taɓa ganin subsidy ba, amma an addabe mu da su. Haka kawai sun ɗauke abubuwa sun yi tsada, wanda suke samu ba sa mana zakka a kansa. To amma an ji jiki, ana jin jiki, ana jin jiki. Yanzu ko yaro aka haifa zai ji jiki akan me? Subsidy. Allah kiyaye kada asibitoci su ƙara kuɗin operation da CS da ake mutane. Kawai aka zo aka kakaba mutane, mace za ta haihu a mata me? CS. A zo a tsorata matarka malam, ko ta fashe maka da kuka, in ba ba mutuwa zan yi. To dama za ki mutu mana. To kai ma jikinka ya rauni, ba ka so ka rasa ta. Kawai a ce ka bada 100,000 malam, 100,000 ka tana can tana hutawa, a fito da ita. In baka bayar ba, matarka suka ci ta da ganga. Rashin karatu ne, ba sa karatu da dace. Wasu doktocin nasa ɗin ba sa karatu da dace, kawai karatun jaraba ake. Wani ma jarabawar a karanta na abacan su zama ungozoma na hakika yadda za su taimaka matan ta haihu, sai su rikice. Ai kafa ta fara fitowa. To ke ba koya miki in kafa ta fito yadda ake ba? An koya miki in hannu ya fara fitowa akwai yadda ake. Ai ba ta iya haihuwa ba, ba ga miki ke ce Allah. To amma dan adam sai ya tsorata, ba ta iya haihuwa ba, a ɗauko kuɗin a bayar a yanka ta. Duk wacce aka fede ba ta iya haihuwa ba, an hana ta haihuwa shikenan. Inda tana haihuwa za ta haihu ‘ya'ya nawa? 12. To in aka fara yanka ta sai ta tsaya biyar ko shida. An rage wa al'umman ma'aikin sallam. Dabara ce ta muggan mutane turawan nan su hana mu haihuwa kada mu yawa. Idan muka dawo kan karatunmu zai ga saɓani kala kala. A cikin saɓanin nan za ka ga mutane, farkon ra'ayin da ya fara fitowa a cikin duniyar musulunci game da aƙida, khawarijawa, aka samu wa rafidawa, aka samu jahmiya, su mu'tazila, su asha'ira suka barbazu. A wannan zamanin kuma a yanzu muna dawa, muna ikhwaniyawa, muna salafawa. Kowa ya ce wannan salafi, wannan ikhwani. Annabi sallam bai san salafi ba, bai san ikhwani ba. Ba inda aka ce ka ce wata ƙungiya ikhwani ko ƙungiya salafi, babu ita, babu ita. Kawai ka zama musulmi. An san ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin, shikenan. Ba ruwanka da kungiyanci ko hizbiya, ni group din waye nake, bana bin group din wane. An sallam bai taɓa faɗin lafazin salaf ba. Babu salaf da aka ce ka bi shi a cikin Alkur'ani ko sunna, babu. Akan me aka ce kai salafi ne? Amma me aka ce kai? Ka bi sunnan ma'aikin sallam. A sallam yake cewa me? Mutum ya rayu alama ana alaihi al-yawma ashabi, akan abin da nake, tafarkin da nake kai a yau kansa da sahabbaina. Shi abin da ko da bai da suna, ka gane hanyar ba hanyar. Alal misali, kana so ka tafi cikin birni, baka san Kano ba, kawai za ka yi bayani, in na bi can, na bi can, na yi can, na yi can, gida mai kaza kaza da titi mai kaza, ko da babu sunansa, ka je za ka ji. To mutum ya sai a kansa irin wannan, hakika ya fito da abin da yake ba daidai ba. Sannan muhimmancin riƙe sunnan ma'aikin sallam. Ya za a yi ka riƙo da sunnarsa? Sai ka san sunnarsa. To kaga wajibi ne ka san sunnarsa. Suka ce wa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ne ka san shi, in baka san shi sai da shi, to shi ma ka san shi. Kana so ka san sunna, kana so ka riƙo sunna, ka yi aiki da ita, to ka san sunnar, ka je a koya maka sunna. Sannan sallam ya nuna mana sunnar khalifofi rashidai, ita ma sunnarsa ce. To da shi ikrari sai ba da umarni, shi ba da umarni. Sannan idan muka duba, za mu ga sallam ya yabe su, ya ce almahdiyin. Wannan taukidi ne, ƙarfafa magana ce akan rashidin. Sannan daga cikin fa'ida, a sallam saboda hikimarsa da iya bayani, Allah ba shi jawami'ul kalim, kalmomi gajerarru sun tattaro, sun ƙunshi ma'ana masu ɗimbin yawa. Ya ce addu alaiha bin nawajid. Ya buga misalin da duk mai hankali zai gane. Kai har mara hankali aka ce masa, wani mahaukaci aka ce Ciza da haƙorinka in zai haka, ko da mahaukaci ne. To me ake nufi? Sai mutum ya ce maka ai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ƙara kiran sallah na. To shin ka fa annabi ya larabci ne? Shin kai ne aka aiko maka da addinin musulunci ma gaba ki ɗaya yadda zaka karkasa wannan al'amari? Asalin muke cewa fa inna kullu bid'atin nace dalala, duk bid'a bata ce, bai ce hasana ba. Yasa malamai suka ce kaga sai na Umar da ya haɗa mutane aka yi sallar tarawih tare, ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, bai ce hadhihi bid'a hasana ba, bai ce hasana ba. To sahabbai ba san wata bid'a hasana ba kwata kwata. Da ya haɗa sahabbai aka yi wannan sallar tarawih sai ce me ni'ma, ma dalla da wannan bid'a. Yasa malamai suka ce wannan bid'a ce nisbiya. Me bid'a nisbiya? Shi sallam yayi wani abu ya fara sai daina, sai kai wani abu irin shigen nasa sai zan bid'a. To sannan akwai bambanci tsakanin hadisin sallam yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk mutumin da ya kawo wata sunna a cikin addini musulunci kyakkyawa, yana da lada, ladanta da ladan duk wanda ya aikinsa. Shin wannan ita ma bid'a ce? Wannan ma bid'a bace. Idan muna so mu gane bambancin bid'a da wannan man sunna fil Islami sunnatun hasana, sai ka duba dalilin hadisin, mai ja wannan hadisi. Wasu sahabbai ne suka zo jama'a sallam suke kukan abinci da talauci. A sallam ya wa'azi ya nasiha, a kawo abinci, a kawo taimako, an fi kofi sabilillah. Wani balansari ya je ɗauko wani katon buhu da kyar, yana jan buhun nan, buhun na jansa, ya zo dire shi ga ma'aikin sallam, yana kawowa ya aje. Haba, sai sahabbai wanda ya kawo, wanda ya kawo, an sarce man sanna fil Islami sunnatun hasana. To sai ka ce wannan bid'a yi? Ba bid'a bace, ba bid'a bace. Amma abin da ake nufi da bid'a, an sallan bai faɗa ba, kai kawai ka kirkiro naka. Kamar yadda ba da misali, ya ce wani yawan gaje gida kai raka 20 saboda me? Ina gani ka dace ka dinga yi. A wannan bid'a ce. Idan wata yayi haka, yayi haka, kai raka 5 yadda ka da aka faɗa. Yasa malamai suka ce salatin annabi ita yin sa, istighfari ita yi, kar ka tsaya a adadi 100, a wace 100, 1000, wace 1000, kawai baka ƙirga malala gashin mai tinkiya. Amma ka kayyade kanka akan a sallan bai kayyade ba, matsala ce. Amma sallan ya ce duk mutumin da ya sallah bayan sallah ya yi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33, ya cika da la ilaha illallah, ga aljanna. To tsaya a nan, in ka ƙara 34 ka kauce. Washe sunna daban, bid'a daban. Idan mutum ya gane wannan, hakika ya tsira bi idnillah. Tayyib, za mu tsaya nan, na ga lokaci yayi kuma ƴan uwa sun kosa. Inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, in babu kuma a bari sati mai zuwa insha Allah. Tayyib, aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa.